Kama akwai riwayar da ke cikin Sunan Darimi, hadisin kututturen dabino. Annabi sallallahu alaihi wasallam an masa da lokacin asali yana tsayawa ne huɗu basa haka da mutane suka ɗan sai yake ɗan hawa kututturen dabino yake tsayawa. Wata mata sai ɗanta kafinta ne, wata riwaya bawanta, sai ta ce ina so ka gina ka kera manzo Allah mimbari mai hawa uku wadda in ya hau daga nesa za ana jin shi. Annabi yana gida yana shirin fitowa juma'a, aka kera wannan mimbarin. Da aka zo aka ɗauki kututturen dabino, sai ce bai san zancen ba, ya fara ihu. Anas ya ce babu wani gida a garin Madina, babu mutum a garin Madina sai da ya ji kukansa. Aka zo a gaya annabi, annabi ya ce ku jira ina zuwa. Annabi ya same shi ya ɗaura hannu a kansa ya ce ka yi haƙuri, zan dinga tsayuwa a kanka a gidan aljanna. Sai aka ji ya yi shiru. Jamadat. Wani mutum ya taɓa zuwa ya ce wa annabi a nan a tsakiyar daji tara manzo Allah, ya ce kai ne kake cewa kai annabin Allah? Ya ce in ne. Ya ce to a nan ba inda za a je, a nan nuna min annabcin naka a nan, abin da zai maka shaida kai annabi ne a nan. Annabi ya ce me kake so ya ba da shaida cewa ya baka shaida cewa ni annabi ne? Mutum ya duba ya duba ya duba, ya ce a ni dai a nan ko ma me ka kira ya baka shaida. Annabi ya ce ya ke bishiya zo. Bishiya ta keta ta keta ta keta ƙasa ta cire jeto ta tsaya gaban annabi ta gaishe shi. Manzo Allah ya ce mene? Ta ce kai annabin Allah ne. Ce kuma wajen ki tsaya. Ta ƙara koma ta tsaya a gaban shi.